Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Domin ma'aurata kaɗai, yadda ainihin farjin mace yake. Ba duk maza ba ne suke da fahimtar cewa kamar yadda halittar azzakarinsu suke bambanta ba, haka su ma mata farjinsu yake. Wannan rashin fahimtar kuma ba wai ya tsaya ba ne a kan mazan kaɗai ba, hatta matan da suke ɗauke da wannan halittar wasunsu ba su san cewa suna da bambancin farji ba. Mafi yawan maza sun tafi ne da tunani ko da fahimta ko ma da tabbacin cewa ramin gaban mace ta inda azzakari ke shiga nan ne farjin jima'in mace. Wannan fahimtar kashi 60 na maza suna ɗauke da shi. Haka ne kuma ya sa sau tari wasu mazan idan za su kwana suna saduwa da matansu ba fa za su iya gamsar da su ba. Dumɓaru, beli wanda aka fi saninsa da suna ɗan tsaka, shi ne ainihin farjin mace a jima'ince. Kuma shi wannan halittar da ke jikin mata ya bambanta ne daga mace zuwa mace. Wasu matan nasu yana da ƙanƙanta matuƙa, wasu kuma yana da girma, akwai kuma wasu madaidaicin halitta. Wannan halittar da ake samunsa daga saman gaban mace ya fi ko'ina jijiyoyi a jikin mace. Shi dai belin mace bai da wani amfani a jikin mace illa kawai ya jiyar da ita daɗi a lokacin jima'i. Amfaninsa kenan, ba kamar sauran abubuwan da suke ƙunshe a gaban mace ba. A zamanin baya, ƙabilu da mutane daban-daban sukan rage wa mace tsayin wannan halittan a lokacin da aka haife ta, wanda har yanzu ana samun wasu da suke yi wa 'ya'yansu mata. A lokacin da sha'awar mace ya motsa, wannan halittar nata jini ne ke kwararowa wajensa, shi kuma nan take yake kumbura ya ƙara tsawo yana motsi, yadda dai azzakarin namiji yake yi a lokacin da sha'awarsa ta motsa. Ana samun wasu matan da tsawon ɗan tsakan nasu yana kaiwa kusan santimita 12, ana iya ganinsa ƙarara kamar azzakari. Kamar yadda na yi bayani a baya, kowace mace da yadda nata yake wajen tsawo da kuma faɗi da ma launinsa. A lokacin da jini ya kwarara ya kuma kumburo ya ƙara tsawo, hakan ne yake baiwa azzakari damar gogansa a lokacin da yake shiga da fita a cikin ramin gaban mace. Wannan gogayyar da yake yi shi ne kuma yake sawa mace ta ji daɗin jima'i har ma ta samu gamsuwa. Don haka ga matan da nasu ke da tsawo suna iya yin zuwan kai da wuri fiye kuma da sau 10 kamin namiji ya yi guda ɗaya. Wasu matan ma tun a lokacin wasa da shi suke samun gamsuwa. Hakan kuma ya sa matan da nasu yake da ƙanƙanta suke ɗaukar lokacinsu suna jima'i ba su kawo da wuri ba, duk kuwa da cewa wasu likitocin jima'i sun ce tsawonsa da rashin tsawonsa ba matsala ba ne. Ga matan da suke da ƙanƙantar dumɓaru kuwa, su ne matan da za a iya kwana a kansu ana jima'i da su ba su ma san abin da ake yi ba, domin ba sa gajiya, ba sa kawowa kuma ba sa jin daɗin jima'in. Sai dai bincike ya tabbatar da cewa kashi 70 zuwa kashi 80 na mata sun fi buƙatar a yi musu wasa da ɗan tsakansu da hannu, wato direct stimulation, wanda cikin ƙaramin lokaci yake sa mace saurin zuwan kai. Duk dai da ba zan kawo cikakken bayani a kan yanayin halittar belin mata ba, saboda na san mafi yawancin masu kallo suna da kasalar kalla, sai dai yanzu da ɗan wannan bayanin na san maza da ma matan sun fahimci shi ramin gaban mace amfaninsa a lokacin jima'i shi ne hanyar da maniyyi zai bi ya shiga mahaifa, amma ba shi ne yake samar da jin daɗin da mace ke samu ba a lokacin saduwa da ita. Hatta ruwan da ke fita daga gaban mace daga jikin ɗan tsakanta yake fita, saboda amfaninsa kawai kenan ya jiyar da mace daɗin jima'i. Shi kuwa namiji shigar da azzakarinsa cikin ramin ke samar masa da jin daɗin da zai yi zuwan kan da maniyyi zai fito ya shiga mahaifa. Don haka girman ramin gaban mace ba shi ba ne girman farjinta ba. Shi girman ramin gaban mace yana iya canzawa idan tana so, a kuma duk lokacin da take so kuma a yadda take so.
Amma dumɓarunta ba zai taɓa canjawa ba, sai dai ko a yanke shi ko kuma a yi masa aikin tiyata a ƙara masa tsawo ko faɗi. Wannan ya sa maza masu basira suke yi wa matansu wasa sosai ta hanyar tsotson farjinsu da kuma yi musu wasa da tsantsakansu da hannu. Wannan ne kuma ya sa maza ke mamaki idan sun ga duk irin yadda suke saduwa da matansu amma kuma suna yin maɗigo. Saboda shi maɗigo kai tsaye ake murza mata kan tsantsaƙanta kuma a sha mata shi, wanda nan take yake sa ta samu biyan buƙata, ba kamar yadda mijin nata shi zai durfafi zura azzakarinsa ne a ramin gabanta da sunan yana biya mata buƙata ba. Wannan shi ne haƙiƙanin bayani a taƙaice a kan farjin mace da kuma ramin gabanta. Idan da mai neman ƙarin bayani ko tambaya a sarari ko a ɓoye yana iya yi. Tamat bihamdillahi,